Wata sabuwar takaddama ta kunno kai tsakanin Hungary da Ukraine. Amurka ta kakaba sabbin takunkumi kan Iran a wani mataki na matsin lamba mafi girma. Birtaniya ta musanta zargin jinkirta ƙuduri kan tsibirin Chagos. Shugaban Amurka Donald Trump ya ƙara tsananta takunkumi kan Iran a ranar Laraba a cikin wata tattaunawa da ya kira matsin lamba mafi girma a daidai lokacin da ake shirin tattaunawa mai mahimmanci a Geneva. Sabbin takunkumin sun shafi fiye da mutane 30 da hukumomi da jiragen ruwan dakon kaya da ake zargin suna taimakawa siyan mai ba bisa ka'ida ba da kuma harkokin kera makamai na Iran. Trump ya sha yin barazanar kai hari idan Iran bata cimma yarjejeniya kan shirin nukiliyar ta ba. A gefe guda, Iran ta mayar da martani tana sukar maganganun shugaba Trump, daga kiran su ƙarya tsagwaranta zuwa nuna cewa tattaunawar na iya kawo yarjejeniya ta hanyar diflomasiya. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Amurka ke tura jiragen sama da na ruwa mafi yawa zuwa Gabas ta Tsakiya cikin shekaru da dama, yayin da Iran ke fama da sabuwar zanga-zangar lumana da rikice-rikice a cikin gida bayan zanga-zangar gama gari a watan da ya gabata. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya shaidawa shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz a birnin Beijing a yau Laraba cewa ya kamata ƙasashen su ƙarfafa matakan sadarwa ta dabarun siyasa da kuma amincewa da juna a daidai lokacin da duniya ke ƙara fuskantar rikice-rikice da sarƙaƙiya. Xi ya ce yana baiwa dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu muhimmanci matuƙa. Wani jami'i a ma'aikatar harkokin wajen Burtaniya, Hamish Falconer, ya bayyana cewa ya yi tuntuɓen harshe lokacin da ya ce Burtaniya ta dakatar da dokar miƙa tsibirin Chagos bayan sukar yarjejeniyar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi. Yarjejeniyar, wadda ta kai fam biliyan 35, ta ƙunshi shirin ci gaba da hayar sansanin sojin Diego Garcia na haɗin gwiwar Amurka da Burtaniya. Trump ya bayyana yarjejeniyar a matsayin babban kuskure tare da kira ga Firayim Ministan Burtaniya Keir Starmer da kada ya mika Diego Garcia. Falconer ya shaida wa 'yan majalisa cewa gwamnatin Amurka ta goyi bayan yarjejeniyar tun da farko, amma ta fara tattaunawa kai tsaye da Amurka kan matsalar da ta taso. Sai dai wata majiya mai ƙarfi a gwamnati ta ce ministan ya yi sibil da baka ne domin babu wata dakatarwa akan ƙudurin dokar da ke gaban majalisa. Birtaniya dai ta amince cewa ba za ta ci gaba da yarjejeniyar ba kan sansanin mai mahimmanci na Diego Garcia sai har ta samu cikakken goyon bayan Amurka. Kuna shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Firaministan ƙasar Hungary Viktor Orban ya ƙara rura wutar rikici tsakaninsa da makwabciyarsa Ukraine a wannan Larabar bayan da ya bayar da umarnin tsaurara tsaro a muhimman wuraren samar da makamashi tare da zargin Kyiv da ƙoƙarin kawo cikas ga tsarin makamashin Hungary. Matakin na Orban ya biyo bayan zargin da Hungary da kuma Slovakia ke yi wa Ukraine kan katsewar bututun man fetur na Druzhba wanda ke ratsa Ukraine ɗauke da ɗanyen man Rasha zuwa ƙasashen biyu. Sai dai Kyiv, wadda har yanzu bata mayar da martani kan sabbin zarge-zargen ba, ta ce hare-haren jiragen yaƙi marasa matuƙa na Rasha ne suka lalata bututun kuma ana kan aikin gyara shi. A nata ɓangaren, ƙungiyar Tarayyar Turai ta tabbatar da cewa babu wata barazanar ƙarancin man fetur nan kusa ga Hungary ko Slovakia domin suna da wasu hanyoyin samar da mai. Orban, wanda ya dakatar da amincewar ba da bashin euro biliyan 90 da Tarayyar Turai ke shirin baiwa Ukraine da kuma sabbin takunkumi kan Rasha har sai an buɗe bututun, ya ce an rufe bututun ne saboda dalilai na siyasa ba na fasaha ba. A wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Orban ya ce ya samu bayanan sirri da ke nuna yiwuwar ƙarin matsala ga tsarin makamashin ƙasarsa. Ministan harkokin wajen Ghana Samuel Okudzeto Ablakwa ya kai wata ziyara ta musamman ƙasar Ukraine ranar Laraba, inda ya buƙaci shugaba Volodymyr Zelensky da ya saki wasu fursunoni 'yan ƙasar Ghana guda biyu da aka kama a matsayin fursunonin yaƙi bayan an same su da laifin zama sojan haya na Rasha a yaƙin da take yi da Ukraine. A yayin taron manema labarai, ministan ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa ziyarar za ta yi nasara, yana mai cewa yana sa ran shugaba Zelensky zai nuna karamci da jin ƙai wurin sako waɗannan fursunonin domin su koma gida. Iyakacin abin da ya sauƙaƙe wannan, Abdulrahman, gare ka.
A gaida Khadija Ahmad Rufa'i wacce ta fasara ta kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau, ba cewar gwamnatin Najeriya ta musanta bayar da kuɗaɗen fansa domin kuɓutar da jama'a daga hannun 'yan bindiga. Manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Turai, ciki har da Jamus, Sun fara karkata zuwa ga nahiyar Afirka domin ƙyanƙyasar 'yan wasa sabbin jini. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ya ƙumsa, amma da farko za mu soma da jigon rahotannin. A Najeriya, jama'a na ci gaba da mayar da martani akan matakin gwamnatin na shirin tura wasu manyan jami'an 'yan sanda na ƙasar zuwa ritaya kafin cikar wa'adin aikinsu, tare da naɗa ɗaya daga cikinsu wanda ya yi masa sauran kwanaki 48 ya ritaya a matsayin babban sufeto janar na 'yan sandan Najeriya. Daga Katsina, wakilinmu wato Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana da ƙarin bayani.
Rahotanni na nuni da cewar ritayar jama'an 'yan sandan na da alaka da tsarin aiki da kuma ka'idojin girma a cikin rundunar, musamman bayan sauyin shugabanci a matakin koli. Sai dai al'umman yankunan da ke fama da matsalar tsaron sun bayyana cewar matakin na iya yin tasiri ga yaƙi da ayyukan 'yan ta'adda masu satar mutane, kamar yadda Shehu Ladan Ami ke cewa.
Su fa DIGs ɗin da muke da su yanzu a Najeriya suna riƙe da zone zone, wato shiya shiya, wasu kuma suna riƙe da department department, sashe sashe. Sun shirya abubuwan da suka shirya na tunkarar tsaro kuma suna kan aiwatarwa. To yanzu kawai an zo kwatsam ba tare da an kare wasu ba, an ce sai su ba aiki, aiki zai koma baya kenan. Yanzu waɗanda za a naɗa sababbi sai sun faro shiri tun daga farko, domin ba san su wa'ancan tsofaffin da suka aje kujerun da me da me da me suka dasa na ƙoƙarin kawar da tsaro. In ka ɗauki kamar irin jiha ta jihar Katsina, irin jihar Zamfara da Sokoto da sauran jihohi wanda Kaduna wanda suke fama da tsaro, wato duk DIG din da ya shafi wannan shiye, to gaskiya aiki ya koma baya.
Wasu daga cikin mazauna yankunan da matsalar tsaron ta shafa, irin su Jamilu Aliyu Charanchi, shugaban ƙungiyar mutanen arewacin Najeriya, sun ce manyan jami'an da za su yi ritayar sun daɗe suna aiki a fannoni daban-daban na tsaro tare da ƙwarewa da gogewa da ake ganin na da mahimmanci wajen tafiyar da ayyukan yaƙi da 'yan bindigar, musamman yadda aka daɗe ana kashe musu kuɗaɗen ƙasar wajen ganin sun samu ƙwarewar.
Wannan yanayi ne wanda ake ciki, waɗanda ba ma waɗanda ke ciki ba, waɗanda ma suka fita ana ta magana cewa za a yi su dawo domin su zo su ba da gudunmuwa. Yanzu DIG ɗin da ke da kwai a Najeriya, ka yi investin kuɗi da yawa a kansu, lokacin ritaya su bai ba, ka je ka ɗauko ƙaramin su ka zo ka ba su, wanda a ethics na aiki dole sai sun tafi gida. To kaga duk wannan kuɗin da ka sa a jikin su, to yanzu ka yi asarar su. Duk wani experience da suke da shi, da wani skills da suke da shi, da wata ƙwarewa da suka je suka samu a wasu wurare wanda aka ɗauki maƙudan kuɗaɗe aka kashe a kansu, to kaga na farko dai wannan kayi asarar shi. Sannan na biyu, irin wannan abin shi ke lalata moral su na jami'an tsaron, saboda suna kallon cewa kana iya tafiya ma lokaci guda wani ɗan siyasa ya zo ya je ɗauko wani ƙaramin ka ya zo ya bashi mukamin da ya kamata, kai ma nan kake ƙoƙarin ka ga ka kai.
A gefe guda kuma, wasu na ganin cewar naɗin sabon sufetan 'yan sandan na iya kawo sabon salo da dabarun da za su iya ƙarfafa yaƙi da matsalolin tsaro da ƙasar ke fuskanta, musamman idan aka kalli wasu fuskoki da ke da mahimmanci wanda sabon sufetan ya kamata ya mai da hankali, kamar yadda Abdulrahman Abdullahi Dutsen ma ya ba da shawara.
Ɗaya daga cikinsu shine abin da ya shafi sama masu 'yan sanda kayayyakin aiki tare da kuma inganta mu abubuwa na more rayuwarsu wanda za su ji daɗin aiki a matsayinsu na jami'an tsaro waɗanda kullum suke gitta rayuwarsu domin al'umma. Akwai buƙatar kawo tsari na kimiyyar zamani wajen ganin cewa an inganta ayyukan jami'an tsaron nan, musamman waɗanda ke wuraren da ke fama da matsala ta tsaro. Kuma ya kamata a cire jami'an 'yan sanda daga wannan tsarin fensho ɗin saboda wahala da ƙasƙanci da suke samun kansu bayan sun aje aiki.
A yanzu haka dai al'ummar yankunan da ke fama da matsalolin tsaron na fata gwamnatin ƙasar da shugabannin hukumomin tsaro za su ɗauki matakan da suka dace domin tabbatar da cewar sauyin ba zai haifar da rauni ba a ƙoƙarin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To dangane da wannan batu, ta wayar tarho na tattauna da Dr. Abubakar Abdullahi, masanin tsaro da ke koyarwa a Jami'ar Musa 'Yar Aduwa da ke a Katsinan Najeriya.
To alhamdulillahi, shi dai dama al'amari na wato naɗi ko kuma sauke irin waɗannan shugabanni na tsaro, tsarin mulki na Najeriya ya riga ya hallanta shi ne a hannun wato shugaban ƙasa kamar yadda muka sani. Sai dai ta fuskan al'amari irin wanda ya shahi tsaro, musamman a cikin wani yanayi da muke ciki na rashin tsaro a ƙasa, ya kamata a ce shi shugaban ƙasa ya ɗan Wato ciza ya kuma busa kafin a ɗauki mataki nan kai tsaye.
Gata shugaban ƙasa na da hurumi na naɗa wato wanda yake so a matsayi na irin wannan mukami na jami'an tsaro. Yana iya sauke waɗanda waɗansu bai ƙare ba, ya sauke sai ya naɗa wasu?
Eh to dama yadda tsarin yake, duk lokacin da aka ce maka an ɗauko ƙarami an ba shi shugabanci, to su tsarin yadda yake dole ne waɗanda suke saman shi su yi ritaya ba ma tare da ma an buƙaci su yi hakan ba.
Haka yake cikin doka?
A tradition ne, wato ma'ana wani al'amari ne wanda yake a tsari na abin da ya shahi wato aiki na kayan sarki. Bai yiwuwa a ce maka ga wani babba amma ƙarami an ɗauko shi an ba shi shugabanci kuma ya ringa ba da umarni ga wanda yake saman shi.
Amma kuma haka mutum 20 ko sama da 20 su tayar taya kenan?
Eh to hakan za a yi saboda ai shi shugaban ƙasa dama kamar yadda na gaya maka ya kamata in an ciza sai a busa. Ai rashin kamatan a ɗauko ƙarami kenan alhali ga manya. Kuma daga cikin irin rashin alfanun hakan shine su waɗannan manyan sun fi shi experience da kuma gogewa ta aiki. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai abin da ake cewa institutional memory. Wa'innan mutane suna da madafan iko ta fuskan tsaro a aikin ɗan sandan wanda ya buce nashi. Akwai DIGs, akwai kuma AIGs da suke overseeing manya-manyan wato ɓangarori, ɓangaren intelligence, ɓangaren logistics, ɓangaren kaza, duk irin waɗannan da harkar operations kamar yadda yake. Mun ga kusan ɗan sanda 28 zuwa 30 ne za a yi maritaya.
Wanda yake ya yi masa kamar sauran kwanaki 48 ya ritaya, an naɗa shi akan wannan matsayi.
Eh, shi kan shi.
Hakan daidai ne?
Kwarai da gaske. A'a, bai kamata ba. Ai abin da ke akwai shine kamar yadda na gaya maka ba wai bai kamata ɗin ba ne ba a ta fuskan abin da ya shahi kundin tsarin mulki. A kundin tsarin mulki ya ba da in ma gobe ne za ka yi ritaya shugaban ƙasa ya ɗauke ka ya baka, to za a yi extending, wato ma'ana a yi maka tenure elongation, a ƙara wa'adinka har zuwa shekarun da za ka ƙare wannan idan shugaban ƙasa ya so. Wannan ba laifi ba ne ba ta fuskan tsarin mulki.
Akwai asara cikin wannan lamari bayan an ba da horo, an tanadi mutane, an tanadi komi, kuma a zo a sallame su hakan kafin wa'adi. Gashi Najeriya tana cikin wani hali na rashin tsaro wanda watakila ana buƙatar su.
Kwarai da gaske, wannan ba ƙaramar asara ba ce ba. Saboda haka kamar da ka faɗa, mutane ne da aka yi wato kashe maƙudan kuɗi wajen horar da su, kuma sa'an nan sun samu ainihin experience na aiki wanda ya shafe nashi, kuma su suna da shekaru ma a gaba wanda shi bai da su. Kuma wannan yana nuna maka wata matsala da ake fama da ita a cikin aikin ɗan sanda a Najeriya. Yanzu ka kaddara shi wannan mutumin da aka ɗauko aka bashi, shi wannan current IGP da aka ba mu su, da aka ɗauko shi aka bashi, kuma shi a cikin wannan shekara zai ritaya ta 2026. Kamar da ka faɗa, 'yan kwanaki ne suka rage mashi, wata ɗaya da wani abu. Waɗancan mutanen da suke saman shi da DIGs da kuma AIGs ɗin da za su tafi, akwai masu shekaru 2, akwai masu sama da haka.
Dr. Abubakar Abdulkadir kenan, masanin tsaro da ke a tarayyar Najeriya, wanda kuma shine cikamakken jigon rahoton nan. To har yau dai a tarayyar ta Najeriya, gwamnatin ta musanta zargin da kafar AFP ta yi, wanda ta bayyana kan cewar tana biyan kuɗaɗen fansa ita gwamnatin ta Najeriya domin kuɓutar da waɗanda ake tsare da su. Hakan ya janyo kace na ce a tsakanin al'ummar ƙasar, kuma daga Abuja wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana da ƙarin bayani.
Wata sanarwar ma'aikatar labarai ta ƙasar da ta ce babu gaskiya cikin hasashen na kafar AAP bisa batun biyan kuɗaɗen fasar da masu ke da kwamandoji na ƙungiyar ta Boko ta Haramun. Sanarwar da ta ce tarayyar Najeriya ba ta da manufar biyan kuɗaɗen fansa, sannan kuma ba ta saki wani ɗan ƙungiya ta Boko ta Haramun ba kan hanyar yanci ga ɗaliban da ƙungiyar ta kama a watan Nuwamban bala. To sai dai kuma martanin mahukuntan daga dukkanin alamu ya gaza burge masu adawa tarayyar Najeriya da ke faɗin a bincika. Jam'iyyar ADC ta adawa dai ta ce gwamnatin ƙasar na magana iri biyu cikin batun na yaƙi da ta'adda. Mai gari Bello Kasimu da ya jigo ne a cikin jam'iyyar da ta ce 'yan mulkin suna siyasa da batun tsaro a tarayyar Najeriya.
Jaridan nan ta ce kun biya kuɗi, kun ce ba ku biya ba, ƙarya suke muku, ku kai kotu, nan ne 'yan Najeriya za su tabbatar da cewa abun da kuke faɗe gaskiya ne. An yi a Kaduna, an kama 'ya'yan mutane da talakawa, gwamnati ta fito ta ce ƙarya ne, ba a kama kowa ba. To wannan renin wayo ne ma da aka rena wa Najeriya hankali. Ana maganar rayuwa na 'yan Najeriya, kuna fitowa kuna ƙaryatawa. To me kuke, wani buri kuke so ku cimma?
Mu abun da muke cewa su daina wa 'yan Najeriya ƙarya, ba mu taɓa gwamnati maƙaryata irin wannan gwamnati ba. Ya kamata su sani cewa fa tsaro fa ya wuce ƙarfin siyasa.
Ƙoƙarin siyasa da tsaro ko kuma kare ƙa'idar ta doka ta ƙasa. Kama daga 'yan makaranta na Fafili zuwa ga 'yan uwansu na Maiga da ke jihar Kebbi da ma ɗaliban makarantar Kuriga can cikin jihar Kaduna dai. An ɗauki lokaci ana sa'insa a tsakanin 'yan mulki da masu alawar da ke a tarayyar Najeriya bisa batun kuɗaɗen fansar. Bashir Ahmed dai na zama jigo a cikin jam'iyyar APC mai mulki.
Gwamnatin tarayya bata biya ko kwandala ba. An dai samu yarjejeniya ko kuma ce an samu fahimta tsakanin su 'yan wanda suka sace yaran da kuma gwamnati, wanda kuma daga baya wannan ta saka aka tirsasa su. Don ina tuna shi mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro ya je Naija ya zauna da su shugabannin makarantar da aka yi wannan ta'addanci, har kafin a fito da su yake ba su tabbacin ciwon shugaban ƙasa ya ce duk yadda za a yi domin a dawo da yaran nan, kuma a lokacin ya ce sun matsa wa 'yan ta'addan nan, kuma yana da tabbacin ciwon za su fito.
Matsalan ba ga masu takama da ta'adda ko kuma miƙa wayan 'yan mulki cikin batun zubar jinin. Sannan a hankali dai ana gaza tantance zahiri na gaskiya da ƙila ƙoƙarin yin son rai a cikin yaƙin da ya ɗauki shekara da shekaru yake kuma neman sauyin launi da salo. Shi kansa shugaban ƙasar Bola Tinubu dai da ranar yau ya nemi babban sufetan 'yan sanda na ƙasar da yin mai yiwuwa ƙoƙarin ƙare yaƙin da ke taruwa cikin ƙasar a halin yanzu.
I took this decision.
Na ɗauki wannan hukunci na baka damar wannan aiki saboda na san abin da ka aikata can baya. Ina da imani kan aiki tukuru da ka aikata a lokacin da kake Legas, ni kuma ina gwamna a jihar. Yanzu ka karɓi wannan mukami a lokaci mai muhimmanci cikin batun tsaro na ƙasar mu. Ina sa ran zaka inganta batu na ɗaya a cikin aikin ɗan sanda da kuma inganta haɗaka da raguwa na rundunoni na tsaro, sannan da mai da imani na 'yan ƙasa bisa ga jami'an 'yan sanda. Ka yi jagoranci da iya ƙarfinka amma a cikin adalci. Aiki ne mai wahalar gaske, na san za ka iya shi kuma kana da cikakken goyon bayana.
You have my full support.
Tarayyar Najeriya da daga dukkanin alamu tana gwaji tana sauyawa a cikin dabaru da yawa ƙoƙarin kai rikicin zuwa gidan tarihi. Ubale Musa.
A jihar Gaya da ke a yammacin Nijar, rundunar 'yan sanda ta gudanar da wani taron manema labarai a wani mataki na faɗakarwa ga al'umma sakamakon yadda wasu 'yan damfara suka addabi jama'ar yankin. Wakiliyarmu Ramatu Isa Wanke ta halarci taron manema labaran, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Rundunar 'yan sandan dai sun gudanar da taron manema labarai ne a wani mataki na faɗakar da al'umma kan kiyayewa da 'yan damfara masu ƙarya da sunan 'yan sanda, domin a cewar su wannan abun ya jima yana faruwa. Kwamishinan 'yan sanda a yankin Gaya, Jibo Isaka, ya ce: Mun halara a nan ne domin gabatar muku da wani mutum wanda ya aikata laifin damfarar fasinjoji waɗanda sun ka tashi daga Yamai ya zuwa Cotonou a cikin motar haya ta simfiri. Ya rinka karɓar kuɗi dala 100-100 daga kowane fasinja. Wasu sun biya, wasu kuma sun nuna rashin amincewa. Jimillar fasinjojin su 22 ne. An ce wai wannan kuɗin domin a sauƙaƙa wa masu tsallakawa ne a gurin binciken 'yan sanda, alhalin haka ba daidai ba ne, domin idan har mutum yana tafiya da kayansa, hukuma ce kadai mai ikon binciken kayansa, ba wani mutum can daban ba. Har wa yau kwamishinan 'yan sandan ya kara da cewa wannan tabi'ar ta damfarar ta daɗe tana faruwa. Mun sha gudanar da tarurruka da ƙungiyoyi masu motocin haya da kuma ƙungiyoyin masu babur cewa da acaɓa domin jawo hankalinsu kan wannan matsalar. Akwai kuma wasu mutane da suke tunanin cewa 'yan sandan su ne ke damfarar jama'a, alhalin ba haka ba ne.
Vous savez, les gens sont ce qu'ils sont. Il y a d'autres qui pensent que c'est la police qui est en train de faire tout cela.
A cewar Musa Ibra, wani mai nazari a bisa kar harkokin yau da kullum, wannan matakin ya yi daidai saboda a ba gawa kashi don mai rai ya ji tsoro.
Irin wannan ta'addanci ne tsantsan, saboda ko da ake cewa akwai karen duwan, karen polis, karen kaza, karen kaza. Dabar karen ma dai na irin nasu kin bai da wani statue, bai da wani mukami a hukumance, balle shi ba karen kowa ba ne, wannan karen kanshi ne. Ga sunan jami'an tsaro yana amsa kuɗi ga bayan Allah yana sa aljihu. To kin ga irin wanga a mashi hukunci wanda yake abu gigawa mai rai ya hankali.
Wannan taron manema labaran dai ya sosa wa al'umma inda ke musu kaikayi, domin al'umma sun jima suna ji a jikinsu a duk lokacin da suka zo ƙetare iyaka ta bisa ruwa. Abdurrahman Amadu, shugaban ƙungiyar na mai goyon baya da kuma taimakon mulkin soja cewa da Comité de Soutien au CNSP, ya ce an daɗe ana yi kuma kowa na da laifi a cikin wannan al'amarin.